A ƙoƙarinsa na ba da tallafin kayan abinci domin rage raɗaɗin halin da al'umma ke ciki, musamman a wannan yanayi na dokan hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Kaduna ta sa da kuma wannan wata na Ramadana, Honorable Yusuf Salihu, ɗan majalisar jihar Kaduna mai wakiltan Kawo, ya yaba ma sama da gidaje 2,000 tallafin kayan abinci, abin da ya haɗa da shinkafa, gero. To mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umman da suka amfana da wannan tallafin, ga kuma yadda zantawa tamu da su ta kasance.
Mai girma ɗan majalisar dokoki mai wakiltan gundumar Kawo, Honorable Yusuf Salihu, shine ya tallafa ma mutane al'umma bisa wannan Ramadan da ake ciki, wanda ya tallafa musu da shinkafa da gero da siga. Kuma wannan tallafi ya yi shi ne duka ƙungiyoyin mutane. Alal misali, ya baiwa 'yan siyasa, ya baiwa malamai, ya baiwa sarakuna, ya baiwa matasa, ya baiwa mata. Girma ɗan majalisa ya sai buhu 230 na shinkafa, 250 na gero da kuma siga da yake shi na kwali-kwali ne ya raba, so ba zan iya cewa ga yawansa ba. To su ne ya raba ma waɗannan category, wato irin waɗannan mutanen, 'yan siyasa, matasa, sarakuna da malamai. Babban kiran da zan yi ga wanda za a ba su alhakin wannan abin su raba, su ji tsoron Allah, su yi rabo tsakani da Allah bisa yanda shi dan majalisa ya ba da cewa a raba ya kai ga waɗannan mutane.
Adam Idris, Mallamawan Falakin Zazzau. To, alhamdulillah, farko ina fara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, domin Honorable Yusuf Salihu lokacin da zai yi takara ina cikin na farko-farko da ya tuntuɓa. Ce ga tunaninsa, ga ra'ayinsa, me nake gani? Ya ce a na goyi baya 100% domin irinsu muke so mu kamo mu sa su a gaba su yi mana wakilci, a irin tunanin da na masa da irin kallon da na masa da irin tattaunawa da muka yi da shi. Yasa na gode ma Allah da Allah ya sa a matsayin shi na zaɓaɓɓe wakili na a mazaɓata, ga shi yau mun taru da mu a ƙaddamar da taimaka ma gajiyayyu. To abin da zan ce a nan a addinance, wato Ubangiji Ta'ala a cikin Suratul Bayyina, in ban a Suratul Balad, yana cewa don me ba su shiga hanya mai wuyar bi ba, falaqata hamal aqaba. Allah ya zargi al'umma, don me al'umma ba ta bi hanya mai wuyar bi ba? Sai Allah ce ko ka san wace hanya ce? Sai ya faɗa abu uku. Na ɗaya sai ce shine 'yan tabawa, ka samu mutumin da ke cikin kuncin rayuwa, cikin tsananin wahala, ba mai iya taimakon shi sai Allah, ka 'yanta shi daga halin da ka samai. Na biyu sai Allah ce au it'am, ciyarwa. Duk duniya ba aikin da Allah ya fi so irin ciyarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fiyayyen musulmai, fiyayyen musulunci, aikin da Allah ya fi so, sai ya ce ciyar da abinci da yaɗa sallama. Wa'azuzzuka na da yawa, kirana da yawa, ina magana akan ciyarwa. Har ma nakan ce ma masu mulki, kafin ka shimfiɗa mana hanya da waye, ba ma abinci, domin ciyar da mutane abinci ba ƙaramin abu ba ne. Da haka zai yi kyau ƙwarai a fitar da manya-manyan kuɗaɗe, ko da za a dakatar da manya-manyan ayyuka da ake na raya ƙasa, domin a raya rayuka. Domin idan mutane suka mutu da yunwa, wa zai hau titin, wa zai hau gadan, wa zai amfana da lantarkin? Abinci da abin sha ya fi waɗannan capital project da muke yi muhimmanci a wurina. Da haka ni ina kira ga hukumomi da su karkato da hankalinsu wurin yaƙi da talauci, fatara da yunwa cikin al'umma, su rage kuɗin tsaro, su sa sha'anin tsaron zai samu.
Alhamdulillah, sunana Suleiman Isaka, ni ne sarkin matasan Kwaro. Wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. A duk lokacin da mutum zai baka abu a lokacin da kake buƙata, ina ganin ba abin da ya kai shi fahimmanci da farin ciki kamar haka. Ubangiji Allah ya mai albarka, Allah ya saka mai. Wannan lallai shi ake kira raya al'umma a lokacin da ake bukatan a raya su. So ina mai matuƙar farin ciki da ni da irin waɗanda aka ba mu gaba.
Farko dai suna na Abdullahi Ya'u, sarkin yaƙi. Ya wannan gaskiya mun ji daɗin wannan tallafi, alhamdulillah. An ba mu gero, an ba mu shinkafa. Ni yanzu haka dama wallahi daga gero zuwa shinkafa mudu ɗaya gwangwani ma babu shi a gidana. Sai aka ce gashi an kira ni, dan majalisa ya ba mu wannan abu, kuma dama daɗin wakilci kenan. Mun gode, mun gode, Allah ya maimaita mai wannan kujera nashi.
Shi ma Muhammad Lawal, wanda shine mataimaki na musamman ga Honorable Yusuf Salihu, ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan tallafin abincin da suka ba da.
Wannan harka ne da aka saba yi tun kamin Allah ya bashi wannan kujera. Za mu tallata ne a duniya a gani, ba wai don muna so a ga abin da muke ba, a'a, sai dan a siyasa in baka yi haka bara ma a san kana yi ba.
Kamin ya hau kujeran, in mun yi ma ba mai sani, sai dai waɗanda suke amfana da abin suke sanin an ba su. A cikin ikon Allah, saboda yanayin wannan abin da ke faruwa na wannan annoba da ta faru a duniya na COVID-19, ya kaddara ba za mu iya tara mutane guri ɗaya ba, saboda dokan da ita gwamnati ta ba da na social distances, ba a so a samu cunkoson jama'a. Shi yasa ba za mu iya tara jama'a ba a ce za a raba musu wannan abu. Mun samu abubuwan da muke so mu raba ma jama'a: shinkafa manyan buhu, muna da buhu 250, muna da gero guda 99, sauran 43 suna nan zuwa, da ƙananan buhu na gero da kuma ƙananan buhu na shinkafa wanda muke 10 kg da kuma 25 kg, wata rabin buhun shinkafa kenan, shi ma guda 70. Jiya mun fara raba ma wa'insu 'yan siyasa, yau za mu fara raba ma jama'an gari insha Allahu. Za a kuma raban da za a dinga bin su gida-gida ana ba su, saboda dokan da aka ba da na hana taron mutane insha Allahu. A yanda muka kiyasta, insha Allahu muna so mu kalla akalla gida 2,000 a constituency nan insha Allahu, akalla gida 2,000. In kuma abin ya fi haka, falillahi alhamdu. Amma dai a takaitan takaitawa, muna sa ran insha Allah akalla a gunduman Kawo muna sa ran za mu capturing din insha Allah akalla gida 2,000. Kowane gunduma akwai yanayin ko akwai adadin da za a ba su insha Allah. Wannan shine sako na dan majalisa, wato Honorable Yusuf Salihu, memba mai wakiltar Kawo constituency a majalisar dokoki na jihar Kaduna.
To a ƙarshe muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, Honorable Yusuf Salihu, game da ƙoƙarinsa na ba da wannan tallafin kayan abinci a irin wannan lokacin.
Kamar yadda muka sani, wannan muna cikin wata ne mai albarka kuma alfarma, watan Ramadana. Kuma kamar yadda muka saba duk shekara watan Ramadana mukan ba da irin wannan tallafi. Tun maka mu shiga wani harkar ta siyasa, mukan ba jama'anmu da al'ummarmu da kuma 'yan uwa da abokan arziki tallafi irin wannan na kayan azumi. Amma wannan shekara kuma ce wannan Ramadana abun ya dan bambanta, don an ta zo da wani yanayi ta annoba wanda muka gani ta addabe mu duk duniya, kuma aka samu kuma matsaloli na umurtar mutane da su zauna a gida. So mun san irin halin da ake ciki na rashin abinci da kuma rashin kuɗi da kuma abinci. Shi yasa muka ce to yadda muke yi da yadda muka saba yi da muka ƙara akan yadda muke yi. Shine dalilin da yasa muke wannan abu a wannan rana. Yadda muka sani da gwamnatin jihar Kaduna ta yi wannan tallafi, kuma wanda muka ga kamar yadda muka gani ƙananan hukumomi kusan guda 11 ko makamancin haka aka ba da tallafi, wanda kuma mun gani ta zage ko ina. Muna ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai, godiya, don inda ba dan ya wannan tallafi a wannan lokacin ba, da irin kiraye-kirayen da muka samu a baya, bayan an yi wannan tallafin abin sai ya ragu. Kuma duk da muka ga ya kamata ma mu an ga zaman gwamnatin jiha, sai muka ce to shikenan, bari mu ba da namu tallafin. Ta ɓangaren sauran 'yan majalisun jihar Kaduna, kamar ni yadda na sani da gaskiya kusan duka kuwa da na sani su ma suna yi a mazaɓarsu, sai dai ba zan iya sanin abin da suka bayar ba kuma irin tallafin da suka bayar. Amma duk kowa na yi daidai gwargwaro kuma daidai ƙarfinsa ne. Kada a ce wai an duba Yusuf Salihu yana ya ba kusan a ce gidaje 2,000 ko sama da haka kayan abinci da tallafi, ya riƙe shugabannin jam'iyya ya ba su kuɗi da sauransu, ana tunanin duk wani ɗan majalisar jiha shi ma zai haka. Ba lalle ba ne, ba ƙarfin mu ɗaya ba, kuma ba samun mu ɗaya ba. Dukan mu ba wai a lalle a majalisa muka dawo muka nema muke nema ba. Wasu cikin mukan fita mu yi wasu harkoki na yau da kullum, kuma muna an samu kuma muna zuwa mu ci gaba da an zama jama'an mu. Da farko kamin yin wannan kira, ina son dan ƙara ba da haƙuri. Kamar yadda muka sani, mun san ana cikin wani hali, amma don Allah a yi haƙuri. Duk wani doka da gwamnati ta bayar a yi ƙoƙari a bi. In aka ce a zauna a gida, a yi haƙuri a zauna a gida. In ba da ya zama maka dole ba, kada ka fita. Da wannan annoba, kamar yadda muka sani ta, tana yaɗuwa da kamar fiye da muke tunani. Ya kamata a bi duk wani doka da gwamnati ta ba da, a zauna a gida, kada a fita in ba da ya zama dole ba. Sa'annan kuma idan za a fitan, kamar yadda aka ba da umarni, a rinka amfani da face mask, wato irin wannan tsumman kariya kenan, a rinka toshe hanci da sauransu. Yawwa, kamar yadda al'umma suka sani, mu ne wakilansu, kuma duk wani abu wanda zai kawo ci gaba ga al'umma, abin da muke ƙoƙarin ga mun yi kenan. Idan Allah ya sa aka koma aka dawo majalisa, kamar yadda aka sani, an tafi hutu don wannan matsalan corona da aka samu. Idan aka koma majalisa, insha Allah za mu duba Mu yi ƙoƙari mu kawo wasu dokoki ko kuma abin da zai sa an gaza ma jama'a ko kuma a taimaka a tallafa musu yadda cikin lokaci kankani za a fita cikin wannan matsanancin halin da aka shiga.
To da fatan sauran 'yan siyasa za su yi koyi da Honorable Yusuf Salihu wajen tallafa ma marasa ƙarfi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.